Ado Isa Gwanja ya yi sabuwar mota. Hamisu Breaker ya yi godiya na musamman ga Zahraddeen Sani kan karrama shin da ya yi. Wani matashi ya yi nadamar neman soyayyar jaruma Rashida Mai Sa'a. Rahama Sadau ta yi tuni da yadda take bayan shekaru 7. Ado Isa Gwanja ya yi sabuwar mota. Fitaccen mawaƙi kuma jarumin barkwanci a masana'antar Kannywood, Ado Isa Gwanja, wadda yana ɗaya daga cikin manyan jarumai kuma mawaƙi a masana'antar, ya sayi sabuwar mota. Kwanakin nan ne wasu jarumai da kuma wasu mawaƙa suna wallafa sabuwar motar da suka saya a shafinsu na sada zumunta, inda Adam A. Zango da Ali Jita suka wallafa nasu, hakan kuma wasu na cewa ai musu alkawari. Gwanja ya bi sahunsu inda ya wallafa nashi a shafinsa na sada zumunta ƙirar Range Rover, inda masoya suna masa fatan alheri suna cewa congrats. Kamar yadda jarumin ya wallafa yana cewa alhamdulillahi, I'm very happy you are highly welcome, my order has done. Hamisu Breaker ya yi godiya na musamman ga Zahraddeen Sani kan karrama shin da ya yi. Fitaccen mawaki a masana'antar Kannywood wadda yake lokaci Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin mawaka masu tashe wadda shi ke kan gaba kusan yanzu a masana'antar Kannywood shi ke kan gaba wurin tashe. Wakarsa Jarumar Mata wadda ita ce tafi yin fice a cikin waƙar da ya rera, Zahraddeen Sani Ona wadda shi jarumi ne ya karrama shi a mazamin gwarzon mawakinsa. Zahraddeen Sani fitaccen jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood ya wallafa hoton Hamisu Breaker ne inda yana bayyana shi a matsayin gwarzon mawakinsa. Masoya da dama suka yaba suna cewa su ma gwarzon mawakinsu ne. Kamar yadda ya wallafa yana cewa mai fesinka jaruma, inda Hamisu Breaker ya godiya na ban girma yana cewa ina godiya yaya Zahraddeen Sani Ona. Wani matashi ya yi nadamar neman soyayyar jaruma Rashida Mai Sa'a. Wani labarin da muka samu a Hausa Daily Times ta rawaito wani matashi mai suna Malam Musa Rafin Kuka ya bayyana yadda yake matuƙar son 'yar siyasan nan kuma jarumar fina-finan Hausa Rashida Adam Abdullahi Mai Sa'a. A ci gaba da bibiyan labarin, an gano cewa jaruman ta tuntuɓi Malam Musa Rafin Kuka tare da neman garinsu domin su gana. Ba da jimawa ba matashin ya yi nadamar yin haka, inda yana roƙon jaruman ta yafe masa da rashin kunyan da ya yi.
Assalamu alaikum, sunana Musa Rafin Kuka, kuma ɗan Kwankwasiya.
Na yi wannan bidiyo ne domin in nemi yafiyar Rashida Misa'a bisa abin da na yi jiya. Duk masu bibiya ta a social media sun ga rubutun da na yi na cewa ina son aure ta. To gaskiya ai wannan gaskiya na tabbar rashin kunya ce, tabbata fi ƙarfi na, babu yadda zan yi da ita. To ina neman yafiyarta dan Allah ta yafe min abun akan abin da na yi. Na yi kuskure, ta yi min waya, ta gaggaya min kuskure na, kuma ta ja min kunne akan abin da na yi. Kuma tabbas gaskiya abin da ni gaskiya bai dace ɗin ba, gaskiya tabbas bai dace ba wallahi. To gaskiya ni Musa Rafin Kuka ɗan Kwankwasiyya ina neman yafiyarta tare da magoya bayan ta su yi haƙuri akan abin da ni gaskiya bai dace ba. Ina neman yafiyarta da ta yafe min akan abin da na yi mata. Kuma duk wanda ya san ya ga rubutun da na yi jiya, to da Allah ya yi posting wannan bidiyo zuwa ko ina ya yaɗu, har da mutanen YouTube da na Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter duka su tuttura wannan bidiyo da na yi yanzu. Na gode, na gode, Allah ya saka alheri. Na gode.
Rahama Sadau ta yi tuni da yadda take bayan shekaru 7. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood Rahama Sadau ta tuna da yadda take bayan shekaru 7, inda tana godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yadda ya canja ta cikin shekarun. Jaruman ta kusan shekara 7 a masana'antar Kannywood, inda ta fara fitowa a fim ɗin Gani Ga Wani tare da sarkin Kannywood kuma jarumi Ali Nuhu, kuma wannan fim ɗin ne ya fara haska ta a duniya. Jaruman ta wallafa hoton fostan fim ɗin Gani Ga Wani inda tana tuni da yadda take a lokacin, inda ta yi godiya ga Allah yadda ya canja ta cikin shekaru 7. Kamar yadda ta wallafa tana cewa 7 years, thank God for growing. Abokar sana'anta da ma masoya suna cewa Allah sarki, inda wasu kuma na cewa masha Allah, wasu kuma suna mata fatan alheri, Allah ya kara wa rayuwa albarka, inda tana amsa musu da amin. Mansura Isa ta fusata da kawaye masu fiska biyu. Tsohuwar jarumar Kannywood wadda mata ce ga jarumi Sani Danja ta bayyana wasu waɗanda za su taya makiyinka murna sannan su zo su yi jimami da kai. Tsohuwar jarumar dai tana ɗaya daga cikin jaruman da suka yi tashe a lokacinsu. Tana ɗaya daga cikin masu ƙungiyoyin tallafawa nakasassu. Jaruman ta wallafa wani kalamai ne a shafinta na Instagram inda take cewa ba munafikin mutum kamar wadda zai taya makiyinka murna sannan ya zo ya jimami da kai. Ina girgiza wani tebur, idan kun sani, kun sani, idan baka so ka nesa ta kanka da abin da nake yi. Manta da kawayen karya da 'yan social media, ki yi rayuwanki kawai. Duniyar nan ba tabbas, za su kai ki su baro ne kawai. Hajiya kin haɗu, Hajiya kina jin daɗi, Hajiya kina burge ni, Hajiya ba kya sufa, Hajiya kin yi kyau, babu kamar ki, ke daban ne, makiyarki fadawanki, ba mai kyan ki, ba mai kyan jiki kamar ki, kin fi su, babu mai daidai sai Allah Subhanahu wa ta'ala, babu mutum kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu 'yan Najeriya. Sunana Adam A. Zango, sarkin mawaƙan Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Abin da ya sa ni ɗan yi wannan ƙaramin bidiyo, ina so in jawo hankalin 'yan Najeriya. Abin da muka fito ba shi muka samu. Kuma duk wani abu da ya faru a baya sai ka an ce PDP, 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 PDP. To sai gashi Ubangiji Allah ya kama lokacin da PDP ta yi rawar gani ta tafi.
Yanzu kuma muka zo muka shiga wani yanayi wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka nake so da ni da masoyana, manyan masu kuɗi da talakawa, kai duk wani wanda ya san cewa shi masoyin Atiku to ya fito. Na mun haɗu da mu da mabiya Atiku Abubakar. Sai muka yi.